الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan zama wanda shine zama na huɗu don ci gaba da wannan karatu da muka faro shi cikin wannan fanni mai muhimmanci, mai fa'ida ga dukkan ɗalibi kuma ɗan uwa musulmi, wato mai suna ilmu usulul fiqh, wanda a karatuttukan da suka gabata mun yi bayanin ma'anan usul fiqh da inda ya dosa da kuma fa'idojinsa da irin tarihin da ya samo asali har zuwa wannan lokacin namu. Kamar yadda kuma mun yi bayani akan tarifin usul fiqh da kamar yadda malamin da muke karanta littafinsa ya gabatar. A jiya karatun da ya gabata mun yi bayani akan ma'anan usul, inda muka ce mufrad ne na jam'i ne na asl. Haka muka yi magana akan alfiqhu, inda muka yi magana akan cewa shine ma'rifatul ahkami ash-shar'iyyati al-amaliyyati allati tariquha al-ijtihad. Mun kuma yi bayanin wannan tarifin a gurguje. Yau karatunmu shine za mu shiga cikin wato cikin fannin usulul fiqh din, wato abubuwan da suke sun shiga cikin babin. Za mu yi magana ne akan al-ahkamu shar'iyya. Malamin mai littafin ya yi magana kaga a karatun baya da ya zo ta'arifin alfiqhu ya ce huwa ma'arifatu al-ahkami shar'iyya, ya ce wato shine sanin hukunce-hukunce na shari'a. To yanzu za mu tsaya a daidai nan mu ce menene wa'innan hukunce-hukunce na shari'a din. Wato idan aka ce al-ahkamu shar'iyya, da farko dai al-ahkam jam'i ne na hukum, shi kuma hukum a yaren Larabci ana nufin man'u ne, ana nufin hanawa. Amma a wajen malaman usulul fiqh da malaman fiqh gaba ɗaya, idan aka ce al-ahkam, abinda ake nufi da shi shine wato tsara yadda mutum zai rayu, hukunci, idan kaza ya faru ga abin da zai faru, idan kaza ya faru ga abin da zai faru. Wannan shine ake cewa al-ahkam. Saboda haka al-ahkam a nan da muke magana al-ahkamu shar'iyya ne. Malaman usul fiqh suna ta'rifin al-ahkamu shar'iyya da wannan ta'rifin, suna cewa huwa khitabullahi المتعلق بأفعال المكلف من حيث إنه مكلف. Wato الأحكام الشرعية شيني خطاب الله، wato zancen Allah, المتعلق بأفعال المكلف، wanda yake rataye da ayyukan bawa mukallafi, min haythu innahu mukallaf, ta yanayin ta yanda ya kasance shi mukallafi ne, wato ana umurtan shi da ya kaza, ana hana shi yawar kaza. Wannan shine ma'anan al-ahkamu shar'iyya. Bayanin wannan tarifin kuma shine da farko khitabullah, wato al-ahkamu shar'iyya khitabullah, zancen Allah ne. Allah subhanahu wata'ala shi kadai ne wanda zancensa shine shari'a. Saboda Allah subhanahu wata'ala yana cewa inal hukmu illa lillah. Saboda haka babu wani mahaluki a duniya wanda maganansa zai iya zama shari'a sai Allah subhanahu wata'ala, sai kuma abin da wanda Allah subhanahu wata'ala ya ayyana shi ya ce shi ma maganansa shari'a ne. A nan ne muka samu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama shi ma shari'a ne. A nan ne muka sami ijma'i, shi ma ya zama shari'a ne, saboda Allah subhanahu wataala ya yi umarni da abi ijma'in malamai. Sannan muka sami kiyasi, saboda shi ma Allah subhanahu wataala ya yi umarni da ayi kiyasi din, wanda duk za mu zo bayanin su muka ta inda aka samo su daga cikin Alkur'ani mai girma ko kuma daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko daga wasu hanyoyi na istinbat. Abin da dai za mu gane a nan yanzu shine, yanzu ba mu a matsayin mu na musulmi, waye za mu ji maganansa? Allah subhanahu wataala. A ina za mu ga maganan nan nasa? A cikin Alkur'ani mai girma. Bayan nan kuma fa wa za mu biyayya gare shi? Za mu biyayya da duk wanda Allah subhanahu wataala ya ce masa biyayya. Kuma mu abin da ya ce mana shine wa ati'u Allah wa ati'u rasula, ku bi Allah, ku bi manzansa. Wato Allah da manzansa kadai ya mana umarni da mu bi su. Sannan za mu zo maganan ijma'i insha Allah. So a nan khitabullahi mun gane abin da yake nufi, wato ana nufin zancen Allah na Alkur'ani da hadisi da ijma'i da kiyasi da sauran wa'inda aka yi saɓani a kansu. Ba mu san mu shiga mas'ala na saɓani ne har sai mun zo kan shi tukuna.
So al-ahkamu shar'iyya, kamar yadda muka ce, huwa khitabullahi al-muta'alliqu bi af'al al-mukallaf min haythu innahu mukallaf. So aka ce al-muta'alliqu bi af'al al-mukallaf, in ka lura, in aka ce zancen Allah subhanahu wataala shine shari'a, anan zaka ce to alqur'ani gaba ɗayansa ya shiga cikin al-ahkamu shar'iyya. Bayan kuma ba haka bane, sai ka ƙara gaba a cikin tarifin sai ka ga an ce al-muta'alliqu bi af'alil mukallaf, wato maganan Allah subhanahu wataala, amma wanne a ciki? Wanda yake da alaka da ayyukan bayi, wanda yake da alaka da ayyukan bayi kadai. Wanda bai da alaka da ayyukan bayi fa ba ruwanmu da shi. Misali, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan sura tana magana akan sifofi na Allah ne. Wannan ba shari'a bane, sunansa aqida. So saboda mene? Saboda shi magana ne na Allah, amma kuma baya da alaka da ayyukan bayi, shi yasa ya zama ba shari'a ba. Sannan akwai abubuwa wanda zaka ga wato sun zo suna magana ne akan af'alul mukallaf su kuma, amma kuma ba suna umurtan shi da yayi wani abu bane ko ya bar wani abu. Misali, Allah subhanahu wataala a cikin alkur'aninsa yana cewa wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah shine ya halicce ku kuma shine ya halicci abin da kuke aikatawa. Kaga a wannan ayan Allah subhanahu wataala ya ce yayi magana akan kansa, sannan kuma yayi magana akan bayansa, kuma akan bayansa din ma yana magana akan ayyukan bayin ne. Kaga kenan kaman ya cike sharuɗan da muka faɗi na khitabullahi ta'ala almuta'alliqu bi af'alil mukallaf. Sai dai inda zaka ɗan ƙarasa tarifin da muka gabatar, zaka gane cewa ita ma wannan ayan bata shiga cikin tarifin ba, domin mun ce huwa khitabullahi ta'ala almuta'alliqu bi af'alil mukallaf min haythu innahu mukallaf, ta yanda ake kallafa shi din da yayi kaza ko ya bar kaza. Kaga wannan ayan ko da tace wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, ba ta magana akan cewa yayi kaza ko ya bar kaza. Saboda haka ba ta cikin al-ahkamu shar'iyya. Kenan menene al-ahkamu shar'iyya? Wasu ayoyi ne zamu iya ɗaukan su mu ce su ne al-ahkamu shar'iyya. Daga cikin ayoyin da zamu ɗauka sai mu ce Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu awfu bi'uqud uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghayru muhillis sayd. Haka in ka ci gaba zai je maka ya ce maka hurrimat alaikum ummahatu hurrimat alaikum almaytatu wad-dam wa lahmul khinziri. Wa'annan wato zaka ga a ciki akwai umarni, a ciki akwai hani. Wasu suna bada umarni ne, wasu suna bada hani ne. Wa'annan su ne ake nufi da al-ahkamu shar'iyya. Me yasa suka zama al-ahkamu shar'iyya? Saboda da farko dai khitabullah ne, wato zancen Allah ne ta hanyar alqur'ani ko ta hanyar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma yana magana akan ayyukan bayi. Ta wani hanya yake magana akan ayyukan bayan kuma? Ta yanayin umurtan su ko hani gare su. Wannan ya cika sifofi na al-ahkam ash-shar'iyya. Wannan a taƙaice shine ma'anan al-ahkamu shar'iyya. Yanzu abin da muke buƙata mu sani shine al-ahkamu shar'iyya su kuma sun kasu kashi biyu ne. Akwai al-ahkamu taklifiyya, akwai al-ahkam al-wad'iyya. Al-ahkamu taklifiyya su ne wanda ake wato wasu ahkam ne waɗanda su suna zuwa ne domin su kallafa ka yin wani abu ko barin wani abu. Malaman usul fiqi suna fassara taklif ko suna fassara al-ahkamu taklifiyya, suka ce ma fihi ilzamu kulfa ko kuma ilzamu mashaqqa, wani abu wanda a cikinsa akwai ɗan sa ka yi wani abin da kila baka tsara da shi ba. Idan aka ce miƙe, kaga anan da kana zaune ne ka ji daɗin zaman nan naka, sai aka ce maka miƙe, wannan taklif ne, wannan al'ahkamu taklifiyya ne. Ko kuma kana bacci aka ce daina bacci, kaga an hana ka yin wani abu wanda kake jin daɗin sa. Haka ko kuma wannan shine dai ake nufi da al'ahkamu taklifiyya, wanda wato hukunce-hukunce wanda a ciki akwai kallafa ka yin wani abu ko barin wani abu, saboda akwai ɗan canza ka daga yanayin da ka so. Wannan kasancewa haka shi yasa wasu malamai suka saɓani akan cewan shin almubah, wanda shi izini ne kayi ko kayi kaza ko ka bari, duk ba matsala, ma'ana a halasta maka, kaman a ce cin abinci, kaga an halasta maka in kaga dama ka ci, in kaga dama ka bar shi. A nan sai malamai suka ce to wannan ai bai kamata ya zama cikin al'ahkamu taklifiyya ba, domin shi babu kallafa ka akan yin komai, kaman a ce hutawa ne lokacin da ka gaji, ba a ce ka yi ba, ba a ce ka yi ba. Wannan yana daga cikin abin da babu taklifi a ciki, babu wahalarwa a ciki. A taƙaice dai in mun zo magana akan mubah za mu faɗaɗa bayani insha Allah akan wannan matsalar.
Yanzu mun gane al'ahkamun taklifiyya, wato hukunce-hukunce wanda akwai taklifi a cikinsu, akwai ɗaura wani nauyi a cikinsu ko hana ka yin wani abu wanda kake jin daɗinsa. Abu na gaba shine, wato kashi na biyu cikin al'ahkamu shar'iyya, shine al'ahkam al-wad'iyya. Al'ahkam al-wad'iyya su kuma su ne ahkam, wasu hukunce-hukunce ne na shari'a waɗanda sukan zo su zama alama ne na yin wani abu. Wato idan wannan ya zo, sai ya zama ya yi sanadiyyan wani abin ya faru. Sun kasu kashi uku, wasu ma malaman suna kai su fiye da uku zuwa biyar, wasu zuwa bakwai. Na farko akwai asbab, na biyu akwai ashar, na uku akwai almani. Waɗannan su ne wanda aka yi ittifaki a kansu. Wasu suna ƙara as-sahih wal fasid, wasu kuma suna ƙara al'azima wal rukhsa, duka sai su zama bakwai ko kuma su zama biyar ko kuma su tsaya a uku kamar yadda muka fara da shi. Menene ma'anan asbab wal mani' wal shart? Abinda ake nufi da su shine, misali in ka lura, an ce kai sallan azhar, amma da aka ce kai sallan azhar, an sanya maka wani abu wanda shine zai zama sababin wajabcin nan. Wajabcin nan ƙarfe lokacin da kake zaune kana cikin kwanciyar hankalinka ƙarfe 11, shin ya wajaba ka tashi kai sallan azhar? Bai wajaba ba, saboda sabab din wujub din bai zo ba. Sai sabab ɗin wujub ɗin ya zo sannan wajabcin zai hau kanka. Wannan sabab ɗin shine shiga lokacin sallah. Wa aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli, wa aqimi salata liduluki shamsi. Kayi sallah, ka tsaida sallanka saboda duluk na shamsi, wato shiga na shams, na rana. Rana idan ta ɗan tashi daga kamanta, ta ɗan yi zawali, a wannan lokacin lokaci ne da zaka iya yin sallah, wato lokacin an sami sabab ɗin da zai wajabta maka yin sallah. Sannan akwai abin da ake cewa shart a cikin al-ahkamul wad'iyya. Shi kuma sharadi shine wanda ko da an wajabta maka abu, to ba za ka iya yin wannan abin ba, dole sai ka kawo wani abin. Misali, da aka ce maka idan sallah tana wajaba a kanka ne lokacin da lokacin ta ya shiga, to a nan idan lokacin nata ya shiga kuma ya zama baka da alwala, ya za ka yi? Kaga ba za ka iya yi ba, dole ka je ka yi alwala sannan kai sallan nan naka. Wannan shine ake cewa shart. Akwai kuma almani, wanda shi kuma idan ya zo yana hana wani abu zuwa ne, wanda da a asali ya kamata ya wajaba a kanka ko kuma ya halasta gare ka, amma saboda wani abu ya zo yanzu ya hana maka wannan abin da kake da shi. Misali, mun sani a gado, ɗa na samun gadon mahaifinsa, mahaifi na iya samun gadon ɗansa, da wasu abubuwa irin ahkam dai na gado sosai. Amma da za a gano cewa ɗan nan ya kashe mahaifinsa saboda gado, gadon nan ya haramta a gare shi. To wa'annan su ne ake cewa al-ahkamul wad'iyya. As-sahih da batil kuma za mu magana kansu saboda mawallafin ma yayi magana kansu. Sannan kuma ar-rukhsa wal azima, kila karatu na can gaba za mu zo kansu. Yanzu za mu koma zuwa ga maganan da malamin yayi a cikin littafinsa. Yana cewa wal ahkamu sab'a, sai ya ce hukunce hukuncen nan guda bakwai ne. Ya ce alwajibu wal mandubu wal mubahu wal mahzuru wal makruhu was sahihu wal fasid. Ya ce hukunce-hukuncen nan guda bakwai ne. Shi Imamul Haramain a wajensa hukunce-hukuncen nan guda bakwai ne. Ya ce akwai alwajib, akwai almandub, akwai almubah, akwai almakruh, akwai almahzur ko alharam, sannan kuma akwai as-sahih, akwai alfasid. Wa'annan shi a ra'ayinsa yana ganin wa'annan hukunce-hukuncen guda bakwai ne, amma a ka'ida yadda muka bayani a taƙaice, mun gane cewa biyar daga ciki ya kamata su zama cikin al'ahkamut taklifiyya ne, biyu daga ciki a sahih wal fasid ya kamata su zama cikin al'ahkamul wad'iyya ne, sannan a ƙara musu da yan uwansu al-shartu was sabab wal mani, sai su zama su ma biyar. Amma wasu malamai suna ganin cewa abin da shi Imamul Haramain yake nufi a cikin wannan littafin nasa shine, wato shi rayuwar ɗan adam gaba ɗaya ya kasu kashi biyu ne. Akwai mu'amalat wanda yake tsakaninsa da ɗan uwansa ɗan adam, akwai kuma abubuwa na ibada wanda ba mu'amala ba ne. To wannan ya sa sai ya kasa wannan ahkam ɗin zuwa gida bakwai. Idan mu'amala ce, wato kaman kasuwanci, kaman aure, kaman siyayya, kaman duk wasu abubuwan da suke wasu alƙawura ne a cikinsu, to a nan abin da ke shigowa na hukunci na shari'a abu biyu ne kaɗai, as-sahihu wal fasid.
Idan aka yi kasuwanci, to ba ana son a ji maganin cewa kasuwancin nan wajibi ne ko haramun ko mubah ko mandub ba ne. Ana son a sani ne shin kasuwancin nan ingantacce ne ko ba ingantacce ba. Kawai abin da ake so a sani kenan. Shi yasa sai ya ce to al-sahih wal fasid, sai mu ware su mu ce su ne masu alaka da al-ahkam al-wad'iyya ko al-hayatul mu'amaliyya, wato al-mu'amalat. Su kuwa alwajib wal mandub wal mubah wal makruh wal haram, su kuma suna da alaka da al-ahkamut taklifiyya ne na ibada ko na wasu abubuwa da sauransu. So wannan kenan a taƙaice. Yanzu za mu shiga cikin bayani na alwajib a taƙaice. Menene alwajib? A wajen Imamul Haramain a cikin littafin nan nasa yana cewa alwajibu huwa ma yuthabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Wato wajib shine abin da ana iya, idan mutum ya aikata shi ana bashi lada, idan bai aikata shi ba kuma ana bashi zunubi. Wannan shine ake nufi da wajibi. Misalin sa mene? Misalin sallah. Duk wanda ya sallah ya sani cewa akwai lada a gare shi, amma idan bai yi ba me akan shi? Azaba ne akan shi. Amma akwai wasu abubuwa wanda mun sani ba sa cikin, za a iya baka lada idan ka yi, amma idan baka yi ba, ba za a baka zunubi ba. Misali, taimakawa makwabcinka ko ba haka ba. Misali, kana da ka sami wani alkhairi, sai ya zama ka raba abin da ka samu ɗin nan biyu, ka je ka baiwa wannan, ka baiwa wannan, ka kyautata musu. Wannan kyautata wannan idan ka yi kana da lada mai yawa, amma idan baka yi ba, ka bashi daidai hakkin shi ne kadai, to wannan baka da zunubi a ciki. Misali, nafila da muke yi na salloli, na bayan salloli, ko kuma nafila nafilfili da muke yi bayan azumi, banda azumi na Ramadan. Wa'innan duka idan ka yi kana da lada, amma idan baka yi ba baka da zunubi. Wa'innan ba su ne ake nufi da wajib ba. Wajib shine abin da idan ka aikata shi ana baka lada, idan baka aikata shi ba kuma za a baka zunubi ranar alkiyama. A nan wannan tarifin shine abin da malam ya kawo, amma malamai sun ɗan yi itirazi akan tarifin nasa, suna ganin cewa wannan tarifin akwai bukatan kwaskwarima, domin kuwa Allah subhanahu wataala cikin rahamansa yana iya mutum ya aiki ya ƙi yin sallah, Allah ya yafe masa, sai ya zama bai bashi ladan ba. To kenan ya tashi daga wajibi. Amma malamai sun amsa suka ce a'a, wannan maganar naku yana da kyau, amma kuma bai isa ku yi masa raddi akan wannan maganan ba, domin shi idan Allah subhanahu wataala ya yi mutum rahama saboda rahama, saboda shi daga gare shi yayi niyyar ya rahama, to wannan ba za ka ce dole duk wanda ya ƙi yin sallah za a yi masa rahama ba. In dai har ƙin sallah ya sa ya cancanci a yi masa uquba, to shikenan buƙatar mu ta biya. Idan kuma ba haka ba, to ba hakan ba. Saboda haka alwajib dai mun gane shi, shine abin da yusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Idan mutum ya aikata shi ana bashi lada, idan bai aikata ba kuma ana bashi uquba, ana mishi azaba. Wannan a taƙaice shine bayanin alwajib, amma akwai wasu matsalola da suke da alaka da wannan babin. Wato akwai aqsam na shi wajib din, akwai alwajibul muwassa, akwai alwajibul mudayyaq wa dhushabahain, sannan a wani tsarin kuma akwai alwajibul muayyan da alwajibul mukhayyar, sannan a wani sashen kuma akwai alwajibul kifa'i, akwai kuma alwajibul aini. Haka da aqsam da yawa wanda za mu zo karatunsu a karatu na gaba insha Allah. Saboda gudun lokaci yanzu za mu tsaya a nan insha Allah zuwa saduwa na gaba, da fatan Allah ya ba mu ikon fahimta. Abin da na so in bayani na sha'afa akan shi shine akwai wasu sunaye na alwajib, dole mu kula da su. A wajen malaman malikiya, wanda mu dukan mu nan malikiya ne, mafi yawan wanda suke tare da mu a nan malikiya ne, to alfardu da alwajib duka ma'anansu ɗaya ne. Shi yasa mai Maraqi yana cewa wal fardu wal wajibu qad tawafaqa kal hatmi wal lazimi maktubin wa ma fihi ishtibahu lil karahati tama. Yace da fard da wajib duka ma'anansu ɗaya ne. Haka alhatmu da allazimu da almaktub dukansu suna ne na alwajib. Amma a wajen malaman Hanafiya akwai bambanci tsakanin alfard da alwajib. Idan aka ce hadha fardun, to abu ne daban da alwajib. A wajen malaman Hanafiya idan aka ce hadha fardun, ana nufin cewa wannan abin Allah subhanahu wataala ya yi umarni da shi ta hanya qat'i wanda ba mu da shakku a kansa, wato qat'iyyul wurud ne. Qat'iyyul wurud ne ba zanniyul wurud ba. Wannan irin sa ana ce masa fard. Amma idan ya zama hanyar da ya zo zanniyul wurud ne ko zanniyul thubut ne, To ana ce masa wajib ne, ba fard ba. Misalin sa shine kaman karatu a cikin sallah. Kaga karatu a cikin sallah wajibi ne a wajenmu Malikiya, wajibi ne kuma farilla ne tunda sunansu ɗaya ne a wajenmu. Amma su a wajensu kuwa malaman Hanafiya suka ce karatu a sallah farali ne, dole ne a yi shi, in mutum bai yi ba sallansa ta ɓaci. Amma karanta Fatiha, saboda ayan Allah subhanahu wataala tana cewa faqra'u ma tayassara min alquran, amma karanta Fatiha ita kan kanta wajibi ne, ba farali ba.